وأنعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Allah ta'ala yana ce khitamuhu misk. Marufin abincin aljanna, marufin abin sha ƙanshi ne da shi. To muna fatar Allah ya sa abin da za mu rufe wannan Ramadan da shi ya sa ya zama mai ƙamshi, ya sa ya zama mai damshi, ya sa ya zama mai armashi, ya sa ya zan karɓaɓɓe, ya sa ya zama jagoran mu zuwa aljanna. Yau muna maraicin Asabar 29 ga watan Ramadan, shekara ta 1433 da 43 afwan. Watakila bai wuce awa 2 Ramadana ya ƙare ba, ko kuma awa 26. Ala kulli halin, da muna karanta ayyamin ma'dudat, ko yanzu ya zamo sa'atin ma'dudat, ya ragu. Amma hakika ba shine ke raguwa ba, mu ne nake raguwa. Ba azumi ne ke raguwa ba, ba watan ne yake raguwa ba, ba shekarar ce take raguwa, mu ne muke raguwa. Kullum muka waye gari za mu ga kamar mun ƙara girma, alhalin raguwa ne muke. Muna ganin mun ƙaru, ba mu ƙaru ba. Yabna Adam, innama anta ayyam, kullama zahaba yawman zahaba ba'duk. Kai da Adam, an karkasa ka kwanuka ne, duk wuni ya wuce to rayuwarka ce ta wuce. A yau muna cikin abubuwa biyu masu kishi da juna, amma sun haɗu a tattare da mu. Muna cikin murnar Idi, muna cikin murnar sallah ta gabato, muna kuma cikin damuwa da hasali na cewa Ramadana ya bada baya. To Ramadana ya ƙare, waɗanne darussa muka ɗauka a cikinsa? Mun ratsa daura ta kwana 29, wataƙila Allah ya cika mana cikin falalarsa ta 30 gobe. Wani irin canji wannan daura ta samar a cikin rayuwarmu? Yaya muke jin zukatanmu muna ban kwana da watan azumi? Yaya muke ji Ramadana ya zo ƙarshe? Idan mun yi ban kwana da watan Ramadan, shi kenan mun yi ban kwana da ibada, mun yi ban kwana da sallar dare, mun yi ban kwana da sadaka, mun yi ban kwana da tafsirin Alƙur'ani, ko kuma muna da wani shiri na musamman? Wannan muhadara mun yi ta musamman saboda ku 'yan uwa masu itikafi. Muna ganin kun fi kowa samun natsuwa, kun fi kowa cin moriyar madarar wannan wata, ita ce kwanukan nan 10 na ƙarshe. Duk a shekara babu kwanuka masu albarka kamar su, kuma a cikinsu ne Allah ya ba ku ikon kuka ta. Ina fatar samu gafara Allah. Ina fatan mu masoyanku masu tarayya da ku masu kama muku mu samu gafara Allah. Ina fatar waɗanda Allah ya kaddara za su yi azumin baɗi a cikinmu za su tarar da shi a cikin isasshiyar lafiya da ƙarin karsashi. Ina fatar waɗanda cikinmu Allah bai nufi za su kai baɗi ba, Allah ya sa kafin baɗi sun daɗe da yada zango cikin aljanna. Ina roƙon Allah ya sa dukkan addu'o'in da muka yi daga farkon wannan wata zuwa ƙarshensa, Allah ya karɓa mana su. Allah ya dube mu da idon rahama, ya sa wannan azumi ya zamo shine ruwan wanke daudar da Najeriya ta samu kanta a ciki. Allah ya sa addu'o'in nan namu su ne dalilin magance matsalolinmu. Ba muhadara mai tsawo nake so in yi ba.
Musamman kasancewar huɗubar da muka yi jiya, wadda dukkan kuna nan, ta ƙunshi jigon abin da muke so mu isar da saƙonsa. To don haka sai muka kasata, muka mai da ita tambayoyi. Akwai tambayoyi kamar guda 10 zuwa 12 waɗanda idan aka amsa su, to abin da ake buƙatar isar da saƙonsa a cikin wannan muhadara, insha Allah ta'ala zai isa ba tare da samun matsala ba. In ce Sakkwato ka riga ka makara, mun gama gabatarwa gaba ɗaya, don haka sai ka karɓi na sahaba ka yi amfani da shi. Tambaya ta farko: wani yanayi ne magabata suke kasancewa idan watan azumi ya zo ƙarshe? Akwai abubuwa guda uku da ke bayyana mana yanayin irin wannan lokaci da muke ciki. Abu na farko dai, suna da mixed feelings, wato suna da nau'i biyu, amma tare da haka suna damuwa da cewa lokacin da Allah ya ɗiba wanda ya ɗaure shaiɗanu, ya buɗe ƙirazan mutane, ya buɗe ƙofofin aljanna, wannan lokacin ya ƙare. Wani cikin magabata an gan shi cikin damuwa, ana maganan dubin wata, sai aka ce masa, yau ranar farin ciki ce. Sai ce, Ubangiji na ya sani wani aiki kuma na yi na ƙare, damuwa ta ita ce shin ya karɓa ko bai karɓa ba? To kun ji babban abin da magabata suke damuwa da shi a irin wannan lokaci: shin waɗannan kwanukan da na yi 29 yana ibada, shin Allah ya karɓa ko da saura? Wahab ibn al-Ward yana cikin magabata. An waye gari safe idi, ya tarar da suna ta raha, suna ta dariya, sai ce wannan ba su da hankali. Ya ce ranar da ake fidda sakamako, mun yi aiki mun ƙare, a ce waɗannan an karɓa an yafe maku, a ce wannan ba a karɓa ba kun halaka, baka san sakamakon ka bai. Ce idan suna cikin waɗanda aka karɓa, wannan ba shi ne abin da ya kamata su yi don su bayyana godiya ba. Idan suna cikin da aka ture, wannan ba shi ne halin wanda ya samu kansa a wannan yanayi ba. Don haka Ali ibn Abi Talib yake cewa, ya laita shi'ri man hadha al-maqbul fa nuhanni, hadha al-mahrum fa nu'azzi. Mun zo ƙarshen azumi, wane ne Allah ya kore shi ce bai karɓa ba? Mai masa akwai bakin ciki. Abu na biyu, sannan ne magabata suke ƙara himma, sannan da suke jan ɗamara, sannan da suke suna cewa tafiya in ta zo ƙarshe an fi himma. Yanzu misali, in kai tafiya ka dawo, ka kamo hanyar shigowa gari, ka iso Dange, ya kake ji? Sai ka ga motar ma kamar ba ta gudu, so kake a ƙara, ai maza a isa gida, ko ba haka ba? Shi da ce aski in ya kawo gaban goshi ya fi zafi. To suna cewa ibada in ta zo ƙarshe, to sannan ne take ƙara ƙaimi. Don haka Imamul Bukhari a kullum khatma guda yake yi da rana a cikin watan azumi. Khatma nawa kenan? Sauka 30 ko 29. Idan 10 na ƙarshe suka zo, kowane dare sai ya yi sulusin khatma. Kaga yana da khatma uku da ƙari kenan. Idan aka zo daren ƙarshe, wannan ƙarin sai ya dage sai ya kai ta gaba ɗaya. Kaga ashe ana zuwa ƙarshen azumi ba rauni suke ba, me suke yi? Himma suke ƙarawa. Abu na uku, kullum ƙarshe ya fi damun su daga farko. Damuwarsu da an karɓa ta fi damuwarsu da an aikata. Mu yanzu duk muna ta farin ciki mun yi azumi ko? Su damuwarsu ba wai mun yi azumin ba, mai karɓa ya karɓa. Fadalatun Ubaid yana cewa inda ina da tabbacin to inda ka ga kurbe-kurbe, Ko ba haka ba? Zumuntar zunubi kenan. Haka ayyukan lada, ka ji ganin ibada a zuciyarka, ka ji kana farin ciki ne. Da Ramadana ya zo, cikin zunubanmu nawa muka yi niyyar bari? Nawa muka yi ma Allah alkawarin mun tuba? Kamar duk da yake ganin su. Shi ko munafiki, in ladarsa kaɗan sai ya dinka ganin girmanta. Ya mun nuna alaika na aslam. Shiga musuluncin ma da ya gani yake ya taimaki annabi. Zunubi kuma kamar ƙuda ya biya a hancin ka kayi haka, baka ɗauke shi komi ba. Haka munafiki ya ɗauki zunubi idan ya aikata shi. Alama ta ƙarshe shine a ganka da himma wajen isar da saƙon addini, da taimakon addini, da kishin addini. Ya zama to in aka taɓa addini a ga kana jin haushi kamar an mari mamakka. Ai sai inda ƙarfi ya ƙare ko? Ko ka baka ga wani yana hararan matarka, ko ka ga wani ƙato yana so ya faɗa da ƙaunarka, wannan za ka yi shiru? To ya zamanto addini na da wannan matsayin a gare ka. Tambaya ta uku, idan na auna kaina na ga cewa waɗannan abubuwa da aka faɗa ban same su duka ba, alamu akwai tangarɗa ga yadda na rayu cikin Ramadan, to menene mafita? Mafita babba ita ce istighfari. Dukkan aikin lada da aikin alkhairi ana so a rufe shi da istighfari. In kuka lura, annabawan Allah kuwa istighfari yake. Annabi Adam yana cewa rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Istighfari ne wannan. Annabin Allah Ibrahim yana cewa wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Istighfari ne wannan. Annabi Musa da yake cewa rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li, salace faghfara la. Annabi Zunnun lokacin da ya samu kansa a wannan hali da ya shiga, abin da ce la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min zalimin. Istighfar shine zuciyarka ta karaya, ta koma ga Allah, ka nemi yafiya, ka nemi sulhu, ka nemi afuwa, ka shirya gyara. To don haka ko da ka auna kanka cewa a duk tsawon wannan wata ba kai abin da ya kamata ba, ɗan abin da ya rage maka cika shi da istighfari. Tambaya ta huɗu, dole ne mu kasance a bayan watan Ramadan kamar yadda muke a cikin watan Ramadan? Ina gani yana da wahala. Watan Ramadan wata ne na musamman, ko ba haka ba? Aikin da ake cikin Ramadan aiki ne na musamman. Ana wuni da yunwa, a kwana ana sallah, an ɗaure shaidanu, an buɗe ƙofofin aljanna, muna shaƙar ƙamshinta. Ba zai yi yadda muke a Ramadan mu zamo a Shawwal ba, haka Zulƙida, haka Zulhijja. Amma so ake guzurin watan nan mu raba shi a cikin sauran watanni. Idan muna da kwana 30, muna da wata 11 can gaba, ma'ana kowane kwana 3 guzurinsa ya amfane mu wata guda. Saboda haka ba so ake yadda muka yi wata tutur muna azumi, mu yi ta azumi tutur har ƙarshen shekara wata 11 ba, a'a. Amma mu cuɗanya watannin nan da azumi. Ina laifin kowane wata kai guda uku? Idan kowane wata kana yin guda uku, shi kuma Allah da rahamarsa ya buga maka su sau 10, kowane wata ka yi kwana 30, nawa ya rage maka? Sai mu dahar. So ake mu ci moriyar lokuta na musamman na azumi kafin baɗi. Kada zan daga Ramadan sai Ramadan.
Muna gama Ramadan za mu shiga sittu Shawwal. Muna gama Shawwal ashhurul hurum za su shigo. Zulqaida shahrul haram ne, Zulhijja shahrul haram ne, Muharram shahrul haram ne. A cikinsu akwai kwanaki 10 na farkon Muharram masu albarka, akwai kwanaki 10 na farkon Zulhijja masu daraja, akwai ranar Ashura a ciki, akwai ranar Tasu'a a ciki, akwai ranar Arafa a ciki, akwai yawmul qarri a ciki, akwai yawmul tarwiya a ciki, akwai ayyamut tashriqi a ciki. Ashe musulmi na nan tafe da ibada. Yadda muke sadaka cikin azumi don babu shaidan ne, sai kaga duk da fiya wata ka ɗauko wani na so, sai kaga kana zanzari ka bashi. To ba su ake mu zama yadda muke a Ramadan har wata 11 ba zai iya zuba haka nan ba, amma su ake mu cuɗanya rayuwarmu da sadakokin nan. Ina laifin ka sa bakan ka sharaɗi a duk ƙarshen wata in na ɗauki albashi zai sarka ma kaina da kaza, zai sarka ma iyayena da kaza. Misali albashi ka 12,000 ne, sai ka ce to 2,000 nan ɗaya tawa ɗaya ta iyayena, ni kuma 10,000 zan yi maleji in yi haƙuri. Sai ka ga Allah ya saba goman nan albarkar da 20,000 ba ta yin su, kai 30,000 ba ta yin su, kai 100,000 ba ta yin su. Rubba dirham sabaka 100,000 dirham. Da yawa naira da kan fi naira 100,000, naira 10 da kan fi miliyan guda, naira 100 tafi miliyan 10, naira 1,000 tafi biliyan 1. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi wace sadaka tafi, ya ce an tasaddaqa wa anta sahihun shahihun ta'mulu al-ghina wa takhsha al-faqr. Sadakar da tafi ita ce ka bayar kana so kana jin rowa, ma'ana abin bai ishe ka ba. Mutumin da ya ƙoshe ɗauki abin da ya bayar, abin da ya rage bayar, ya samu lada. Amma mutumin da bai ƙoshi ba kuma abincin ba zai ƙwashe shi ba, kuma tare da haka ya ɗauka ya bayar, ka haɗa wannan da wancan? Tambaya ta biyar, ibadar da na yi a cikin watan azumi, shin ta ishe ni a sauran watannin nan 11? Muradi shine wani idan ya khatima ta Ramadan shikenan sai ya ɗauka daga nan har baɗi ya gama ibada. Ibadar ka ta Ramadan abin da ake fata ta goge maka Shawwal zuwa Sha'aban ɗin da ya gabata. Waɗanda attafe Ramadana mai zuwa ake fata ya goge su. Kana da tabbacin zaka kai? Kana da tabbacin zaka kai Ramadana mai zuwa? To ashe haka ne, me ya kamata ka yi? Ahsin fi ma baqi, ka gyara a yanzu. Tambaya ta gaba, idan azumi ya wuce sai ni ji gaba ɗaya sha'awar ibada ta fita daga cikin raina. Kuna samu wannan ko ba ku samu? Kana raka'a 13 farkon dare, ka koma gida ka yi raka'a shidda, ka yi bacci, ka tashi ka yi wasu takwas, ka fito ka yi raka'a alfajir. 10 na ƙarshe baccinka kaɗan ne, amma a waye gari bayan Shawwal sai ka ji raka'a shida kana son yi baka iyawa. Ƙablar zuhurin guda huɗu sai ka ji sun maka nauyi. Ba'da maghrib sai ka ji duk ka tsawwala ka dai fita masallaci. To ina matsala take? Wani ya tambayi Ibrahim ibn Adham cikin magabata, ya ce ina son ƙiyamun laili amma ta ne mani nauyi, me matsala ta? Sai ce kada ka saba ma Allah da rana, da dare shi zai tsaye da kai a gabansa. In ce domin tsayuwa gaban Allah daraja ce. In kana zunubi baka da wannan matsayi, baka da wannan girma. Shi ma Hassan al-Basri ya samu wata tambaya irin wannan. Wani ya ce masa ina kwana lafiya lau, ina son in yi tsayuwar dare Har ruwa sai na tanada, amma kuma sai in kasa. Sai ana sai ce zunubuka ƙayyadatka. Daure kake, me daure ka? Zunubinka. Shi ne kuma yake cewa innal abda la yuznibu dhanba fa yuhramu bihi qiyamul layl. Mutum zai yi zunubi, bai ma ɗauki zunubin da muhimmanci ba, wannan zunubin sai a haramta mai tsayar dare saboda shi, saboda tsaya gaban Allah ni'ima ce. Yace kuma mutum zai yi zunubi a hana shi yin azumin rana. Kana ji kana gani kana so azumin Litinin da Alhamis ba ka iyawa. In ka fara sai ka ji wata karamar olsa ta taso maka. Ba olsa ba ce, lasar shaidan ne. Shaidan ya zo ya sa halshen sai yana lasar zuciyarka, ita ce olsa, ba zai bari kai ba. To saboda haka babban abu ga wanda ya ji cewa Ramadana ya wuce bai iya ibada, to rungume istighfari, ya lizimci duba zunubansa, ina aka samu matsala. So ya kai bawan Allah, Ramadana ya zo ƙarshe. Allah ya rabon gafara tun daga farkonsa har zuwa tsakiyarsa ƙarshensa. Idan Allah ya sa kana cikin yarda Allah, kakka yadda ka koma cikin hushinsa. Idan Allah ya kubutar da kai daga sharrin shaidan a wannan wata, kar ka miƙa hannayenka gare shi ya sa maka sarƙa bayan wata ya wuce. Idan Allah ya ‘yanta ka daga wuta, kar ka yadda ka mai da kanka a cikinta. Babban matsala ita ce, idan baka rungumi ɗa'a ba, za ka rungumi saɓo. Idan ko ka rungumi saɓo, za ka yi faɗa a fushin Allah. Idan ka shiga fushin Allah, to Allah zai iya toshe zuciyarka. Falamma asafuna intaqamna minhu. Allah ce da suka fusatar da mu, sai muka mai da martani kansu. Don haka su da Allah ta'ala ke cewa khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim, sai ce wa ala absarihim gishawa. Don haka tun tashin farko abin da ya kamata ka kaɗanɗani zunubi. Kada ka zamo kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa. Allah ya bada labarin ta a suratul Nahl, yace wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa. Kar ku zamo kamar wannan da sai ta tumka igiyarta ko kuma sai ta saƙa audugarta, sai ta dawo ta gugunce ta ɗaya ɗaya. Malamai suka ce wata mahaukaciya ce aka yi Balarabiya, tana da kuɗi, sai ta sa a sawo auduga a gyara. Da auduga ake saƙa duk tufafin da suke ɗinkawa a da na auduga ne. Sai ta tara yaranta, sai da a yi ta saƙa tun safe. Idan marece duk abin da aka yi, sai ta sa a tattara, sai ta duk a gugunce shi, a zuba a sha, duk bai mata ba, gobe a sake. Dr. Sani Abdullahi ya taɓa ba da labarin wani mai kama da wannan, wanda shi kuma dankali suke, noman dankali suke yi. Don haka idan damina ta, kowa zai ci buhun dankali ya je ya yi me? Ya dasa ko? Sai a tona a sa, a ƙara gaba a tona a sa. In yamma ta yi sai kowa ya koma gida. To shi ma na shi buhu, sanda kowa ke fitowa sai ya fito. Kowa yana dasa, shi ma yana dasa. Kowa yana, idan la'asar ta yi aka yi sallah ka ce to mu koma gida, sai ya koma duk ya tone wanda ya dasa, sai ya mai da abin shi cikin buhu. Ya ce a ba ka barin abin ka? Sai ya ce haba, in ba mahaukaci ba, wa ka barin dankalin sa gona? Wato shi na gani yanzu aikin hankali ne yake. Wala takunu kallati naqadat ghazla min ba'di quwwatin ankasa. Duk ka kulla alheri a cikin azumi, duk ka samu ladar da ake samu, amma ka zo ka dulmuye da ma'asi bayan Ramadan. Wayar ka ta halaka ka, budurwarka ta halaka ka, abokanka su halaka ka, kuɗinka su halaka ka, son jin daɗin ka ya halaka ka, son zuciyar ka ya halaka ka. To mu yi hankali. Idan mun samu gafarar Allah a cikin wannan wata Na Ramadan, to mai da sauran watanni watannin ɗa'a. Don haka abubuwa guda takwas ne nake so mu ƙoƙari mu cika watan mu na Ramadana da su. Abu na farko, taubatun nasuha. Mu yi ma Allah alƙawari, zunuban da muke yi guda nawa ne za mu iya bari? In ka ce na bari duka, yana da kyau, amma ka fi kowa sanin kanka. Wannan zan iya bari, wannan zan tsara yadda zan bari, wannan zan duba yadda nan gaba zan bari. Amma dai labudda zan kana da jadawalin zunuban da kai tuba taubatan nasuhan da gare su. Amma in yayu ka yi ma Allah alƙawarin duk zunuban ka bar su, wannan shine aula kuma shine a'la. Abu na biyu, mu yi alƙawarin gyara halinmu bayan Ramadan. Mu yi ƙoƙarin rayuwarmu bayan Ramadan tafi kafin Ramadan. Idan a shekarar bara baka azumin nafila, shirye yadda za ka yi azumin nafila wannan shekara. Idan shekarar bara sallolin farilla ɗaya kake yi, tsara ma kanka nafilfili muhimmai. Ina laifin raka'an nan 12 na rana na salloli biyar? Arba'u raka'atin ba qabla zuhri, wa rak'atani ba'daha, wa rak'atani ba'da al-maghrib, wa rak'atani ba'da al-isha, wa rak'atani qabla al-fajr. Sai ka haɗa da shafa'i da witiri, nawa kenan? 15. Ina laifi in ka ware wasu rakawoyin dare wanda komai rintsi sai ka yi? Idan a shekarun da suka gabata baka azkaru sabahi wal masa, ka kulla azma cewa daga bana da Ramadana ya wuce, duk safiyar Allah ba zan bar masallaci ba sai na gama azkar na masurat ko na Hisnul Muslim ko na Alwurdul Musaffa. Da yamma komai rintsi ba za ka kwanta ba sai ka gama azkarul masa. Idan a shekarar da ta gabata sauka guda ɗaya tilo kai, kamar da su sauka uku wannan shekara. Idan baka taɓa sauka ba, ka ɗaukan maka alƙawarin daga Shawwal zuwa Sha'aban, wata 11, kwana 300 da wajen 20 da wani abu, ka ce labudda za ka sauke Alƙur'ani. Idan Allah ya kamar wace can baya, samu rayuwarka cewa kuɗi zan ciro su daga zuciyata in mai da su ga bakin aljihuna. In yana yiwa ma fito da su daga aljihunka, a za su ga hannunka. Zalika ahra an tuti, ko ba haka ba? Ya zama kowa kana iya ba. Idan a shekarar da ta gabata baka sada zumunci, ɗaukan makanka alkawarin a rana ɗaya a kowane sati sai ka yi zumunci. Bari ba ku misali. Duk na yi juma'a a Sakkwato, ba zan koma gida ba sai na ziyarci 'yan uwana mata biyu ko uku duk juma'a. A wata nawa na ziyarta kenan? Tsakanin 12 da 15, ko ba haka ba? To in ya zamanto duk wata kana ziyara 15, kafin wata 11 ziyara nawa kai? Ziyara wajen 200. Wasu ba sai ka taka da kafa ba, buga waya. Wasu ba waya suka buƙata ba, samu ɗan ƙaramin envelope kaɗan, ka dai gane, ka aika. Eh, wata gwaggonka ba ziyarar ta dame ta ba, ɗaya kuma ta da sayan lemu da kankana, ɗaya kuma ta da sayan magani, ko ba haka ba? Ɗaya kuma ta gero ko tsaba ko dawa wadda za ta ci. Idan a shekarun da suka gabata kai karan kanka kake yi ma addini, yanzu shigar da kanka cikin saƙon isar da addini, mai da kanka cikin da'awa. Wace ƙungiya kake cikin ta alheri? Ƙungiyar wa'azi, wa'azin na birni ko na zuwa ƙauye, ko ƙungiyar taimakon gajiyayyu, ko ƙungiyar taimakon marayu, ko ƙungiyar haɗa auren sunna, ko ƙungiyar wata makaranta wadda ke shirya karatu sati-sati ko daura wata-wata. Ya zan dai akwai wani abin da al'umma ke cin moriyarka da shi, ba kai kaɗai ibadar da kake yi ba. To wannan shine na biyu abin da ya kamata kai. Abu na uku, ka rinjayar da Tsoron Allah a ranka fiye da kwaɗayinsa. Muna da khaufu, muna da raja. Zunubanmu na sa mu ji tsoro, ladanmu na sa mu yi kwaɗayi. Yawaita kallon zunubanka yadda kake kallon ladanka. Wannan zai fi sa ka kauce ma zunubi, zai fi sa lada tafi gwaɓi. Abu na huɗu, daga yau ka fara gode ma Allah akan ya raya ka tsawon watan nan na azumi. Kana da 'yan uwa da ba su kawo wannan azumin ba. Nan ma a masallacin akwai wanda muna tare da su bara, bana ba mu tare da su. Akwai Malam ya gidadawa, wata 5 da suka wuce lafiyar salau. Duk abin da muke a ce wannan cibiya da shi muke yi, shi ke ja mana karatun Sahihul Bukhari. Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa mutum yakan sha ruwa ya ji ya ƙoshi, ya ji ni'ima ta ratsa jikinsa, ya ce Allah na gode ma Allah, ci ni ko na gafarta ma. Mu fara godiyar Allah tun yanzu akan ya raya mu wannan Ramadan. Mu gode ma Allah akan ya ba mu ikon yin azumi. Ni dai ko guda ban sha ba, alhamdulillah. Ina zaton dukkan ku haka. Mu gode ma Allah akan ya ba mu ikon tsayuwar Ramadan, alhamdulillah. Har yau ba daren da ban yi kiyamu ba. Ina fata kuma haka. Wasun ku ba su yi na farko ba, saboda galibi ba a yi masallaci. Ni shiga ne, ni da iyalai na muka yi tun da aka ce an ga wata. To wanda bai samu yin wannan ba, ya gode ba Allah guda ɗaya kuce masa. Wani kuma kila cikin watan ya rasa biyu ko uku, ya gode ma Allah har yanzu yana da majority. Yadda ka sa ana makin jarrabawa a makaranta, cikin 100 a ce wani ya samu 80, wani ya samu 60, wani ya samu 40, haka ake makin ibadanmu. Ina laifi wanda ya samu 70? Ka gode ma Allah akan ka halarci darussan tafsirin Qur'ani. To nan kan ni an wuce ni. Akwai ranakun da ban samu halarta ba saboda wata hidima mai muhimmanci ta addini, kwana 3. Akwai rana ta huɗu. To a cikin uku ɗin nan akwai ranar da na halarci tafsirin Unguwar Rogo. A ran na huɗu da ban zo ba kuma sai na halarci tafsirin filin roƙon ruwa. Dukkan su na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Wannan Izala A, wannan Izala B. Duk na je mun sada zumunci. Haka na saurari tafsiri kuma na sada zumunci. Ina fata Allah ya ba mu wannan ladan. Abu na biyar, ka fara addu'a tun yanzu. Allah ka sa kana cikin masu ganin na baɗi. Kun san amfaninta? Ba za a canza ba, in an shekara za ka mutu. Amma wannan addu'ar da burin za ka kai tana isa Allah ya baka ladar kayi. Domin Allah ka sa muna cikin masu ganin na baɗi. Tasha ita ce Ramadan, ita ta shiga mota zuwa aljanna. Da gama shi wata 6 suke suna Allah ka samun dace. Sallallahu alaihi wasallam. Menene manzo Allah ya zo da shi wanda yake buƙata a taimake shi? Shine wannan addini. Kuma lalle addini ne yana buƙatar kariya. Lalle addini ne yana buƙatar tacewa da ingantawa. Lalle addini ne yana buƙatar watsawa da isarwa. To ka sa himma nawa za ka yi a ciki. Abu na bakwai, kada wannan Ramadan ya sa ka manta da zunubanka. Ka ci gaba da tuna su. Amfanin wannan shine abin da Sayyidina Umar ya faɗa. Ya ce kalma guda ce na faɗa manzo Allah lokacin Hudaybiya, na fusata ganin ga addinin Allah za a wulaƙanta. Ni ce manzo Allah, ba mu a bisa gaskiya ba, su a bisa ƙarya. Ce ƙwarai ku, mu a bisa gaskiya, su a bisa ƙarya. Ya ce to manzo Allah, don me za mu ɗaukan makan wulakanci a addinin Allah? Sai manzo Allah ya ce ni ba manzo Allah ba ne? Ya ce akai manzo Allah ne. Ya ce to duk abin da ka ga na yi ba zan saba ma Allah ba. Ya ce sai jiki na ɗauki rawa. Ya ce turan nan kullum sai na yi wani abu na lada fata a goge wancan zunubi. La ilaha illallah. Zunubi guda, kalma guda, kuma da kyakkyawan niyya, amma har ƙarshen rayuwarsa yana tunawa. To kar ka manta shi, wanda shine mai matuƙar muhimmanci Kullum ka riƙa kawo mutuwa kusa. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ku riƙa tuna hadimul lazzat da ambulance ita yan matsatsa ya karama. Sai na kalli motar, ya ce yanzu fa wata rana an mani gata in aka sani nan fa, in ba haka ba matattar pick up za a ɗauko ta kwasa shara a zuba ka a ciki. Duk ba nan matsalar take ba, inda za a kai kan ina na za a kai ka. A lokacin da ake kan hanyar nan, kana nan kana kururuwa ko kana ku yi sauri, ku yi sauri, kana hangen aljanna ga ta can, ku yi sauri ku aje ni gidana, ko kuma kana wayyo ina za ku da ni, ina za ku da ni. To mu yawaita tuna mutuwa dare da rana, mu sani duk jin daɗin duniya sai ta rusa shi. Saboda haka in muna tuna ta, za ta rage mana game da faifayewa wajen neman abin da Allah bai halasta muna ba. In muna tuna ta, za ta ƙara muna ƙaimi wajen tara don guzurin da za mu samu isa wurin Allah da shi. Wa'annan su ne tambayoyi da amsoshin da na tanada a gare mu bisa ga tambayar da aka yi cewa ya rayuwarmu za ta kasance bayan watan Ramadan. Ba kalmomi ne masu tsawo ba, ba muhadara ce mai tsawo ba, amma fatar da nake yi, Allah ya sa ta isa ga zukatanmu, Allah ya sa ta ratsa kwakwalenmu, Allah ya sa ta canza tunaninmu, Allah ya sa ta ba mu jadawali na aiki wanda za mu rayu da shi zuwa baɗi. Yadda muka haɗu a nan bana, Allah ya sa baɗi muna haɗuwa a nan. Allah ya sa wata shekara muna haɗuwa a gidan aljanna mafi ɗaukaka tare da masoyanmu manzon Allah da iyalansa da sahabbansa da sauran waliyan Allah baki ɗaya. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wannan tambayar ma ya ce takaitacciyar muhadara kenan kuma mai tsada ƙwarai da gaske, domin wa'annan tambayoyi guda bakwai da malam ya shirya, idan muka tsaya muka auna su, to in Allah ya so za su yi tasiri. Bakwai, malam.
A wasu sun shiga cikin wasu ne, 10 ne.
Ok, to ai tun daga inda na taso nake saurari, ina ɗaya, biyu, kun san yanzu an ci gaba.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi nake kallo. Allah ya saka malam da alheri. 10 ne kun ji, bakwai suka fito ƙarara, amma cikin su akwai uku, haka 10 kenan. Da wa'annan kuma shawarori guda takwas da malam ya ba su a ƙarshe, muna fata Allah ya ba mu ikon aiki da su. A ƴan uwa masu itikafi, Allah ya saka muku da alheri, domin sanadiyar ku aka shirya wannan muhadara, kuma ga ya ta amfani al'umma da yawa. Kamar yadda ce yanzu abu ya ci gaba, ga munan dai ba mu san adadin mu nan ba, amma mu san iyaka mu yanzu mutum dubu nawa suka karu a daidai irin wannan lokaci da babu inda ake tafsiri a yanzu, ko ina rufe tafsiri. Da haka mutane na bibiyar wayoyinsu domin kallon irin waɗannan lakcoci. Don haka Allah ya saka muku da alheri. Allah Ubangiji, wannan ibadar ku taru cikin wannan ɗaki, Allah ya karɓa muku. Kuma muna barin addu'a. Da farko ina fara barin addu'a ga shi babana Profesa Muhammad Mansur Ibrahim, ku yi mai addu'a, Allah ya ƙara mai ikhlasi, Allah ya ƙara mai ƙarfin gwiwa. Waɗannan ayyuka da yake yi, Allah ya karɓa masa kuma ya sa iyalansu taso cikin wannan aiki. Alhamdulillah, mallam ya fara ganin tasirin wannan da'awa, domin yanzu duk ɗiyansa alarammomi ne. Na je wa'azi, zanjen karatu in wa'azi, sai an ka ce Alaramma, ko ni diba sai ga lalu zai jami'in ya ce to alhamdulillah, rayuwa ta yi albarka kenan. Allah ya sa mu dace. A insha Allah a nan za mu ruhe dukkanin. Ok, to shikenan. To za mu ba dama ɗaya daga cikin limaman masallacin Abu Huraira, duk da ke ga mu tare da limamai da yawa, ga Malam Musa Asudani, ga babanmu Malam Abdurrahman Sudi, Allah ya ƙara lafiya. Dukkanin ku muna muku barka da sauran manyan manyan baki. Amma dai zan fara gabatar da mutum na farko, ɗaya daga cikin limaman masallacin Abu Huraira, Malam Bello Abubakar Birnin Kebbi, domin takaitaccen kalmomi shi ma insha Allah. Sai za ka yi kwaka maka jira.
Eh, bari ya yi tsaye.
Ba liman hake ba?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ina ganin tunda mala ya riga ya mana tilka asharatun kamila, to ina ganin babu bukatan mu ƙara Wani abu, duk abin da za mu faɗi kusan in ce za su shiga ƙarƙashin wannan abubuwan da ya faɗa ne gaba ɗai. Amma dai akwai aya ɗaya daga cikin Alƙur'ani wacce Aisha radiyallahu anha take tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan ma'anar wannan ayan, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'una ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiquna." Wato ma'anar wannan ayan, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa wallazina, da wa'annan, yu'tuna ma atau, suke ba da abin da suka ba da ko suka zo ma abin da suka zo ma na aiki na alkhairi, na sallah ne, azumi ne, zakka ce, ikhlasi ne, ayyuka na alkhairi da Allah ke so, kuma suna yin wannan abun cike da imani da yaƙini cewa za su haɗu da Allah ranar alkiyama su anshi sakamakon wannan aikin. Sai Allah yake cewa to irin waɗannan mutane su ne suke rigangaye wajen ayyuka na alkhairi. Da ta ji wannan ayan sai take cewa wa qulubuhum wajilatun, suna yin wannan abun amma zukatansu kuma suna cike da tsoro. Gashi suna ayyukan na alkhairi amma zukatan suna cike da tsoro. Sai ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Ya Rasulullah, humul ladhina yaznuna wa yashrabuna al-khamra wa yakhafuna an yu'adhibahum Allah bi dhunubihim?" Yace shin wa'annan su ne wa'anda suke yin zina, sannan suke zuwa shan giya, sai suke jin kuma tsoron Allah ranar alkiyama kada ya musu azaba da wannan aikin da suke wanda ba daidai ba? Sai ce: "La ya bintu Siddiq." Ya ce: "A'a, ba haka ba ne ya ke ɗaya Siddiq radiyallahu anhu." Ce ai mutane ne waɗanda suke ma Allah da'a, masu ikhlasi, suna yi ma Allah da'a, su tsayar da sallah, su tsayar da azumi, su yi sadaka, su karanta Alkur'ani, su yi qiyamul laili, wayannan ayyukan da ake yi, amma kuma suna jin tsoron kada Ubangiji subhanahu ta'ala ya mai da wannan aikin nasu bai karɓa ba. Kaga wannan kenan yana da kyau, yana daga cikin ladabi na mumini ko wani lokaci to ya rinka roƙon Allah subhanahu ta'ala na bayan ya yi aiki, Allah shi karɓa masa wannan aiki. Allah ya buga mana misali da Annabi Ibrahim: wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayti wa Isma'ila rabbana taqabbal minna. Sanda suka ƙara wannan gina Ka'aba, to ba shikenan aka yi ta murna ba, an kammala aiki, alhamdulillah, kuma sai suka dawo suna cewa rabbana taqabbal, saboda aikin daban kuma karɓan aikin daban. Shi kuma dama Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓa daga masu tsoron Allah ne. Da haka abin da nake kiran mu ƙwarai da gaske, mu yi ta roƙon Allah ya karɓi mu wannan ibada, mu kiyayi wayoyin mu sa selfie ɗin nan da muke ibadodin mu. Wannan akwai wani abu da ke ta yawo yanzu nan na wasu daga cikin uwa wanda ba mu ji daɗin wannan abun ba, amma muna roƙon Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta masa, ya gafarta masa irin wannan abu. Ku dinga ɓoye ayyukan ku na ibada yadda muke ɓoye ayyukan mu na sabo. Mu roƙi Allah shi karɓa muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, Sheikh Malam Bello Abubakar Birnin Kebbi kenan da wannan takaitacciyar nasiha, Allah ya saka da alheri. Sai in kuma gayyato Sheikh Musa shi ma Abubakar As-Sudani, limamin masallacin Imam Shafi'i da ke nan Gwiwa Eka. Allah ya saka da alheri domin shi ma takaitaccen kalmomi Allah ya.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ganin ni ba nasiha zan yi ba ko wani abu, illa dai miƙa godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da farko, wanda ya yi mana ni'imar rayuwa har zuwa wannan yammaci, kuma ya yi mana ni'ima ta biyu, uba kuma malami mai shiryatarwa gare mu a kullum, ya shirya mana wa'annan nasihohi a matsayin kamar marufin da za mu rufe aikin da muka fito na kusan wata guda. Muna fata Allah ya saka masa da alkhairi. Yan uwa, idan muka kalli wa'annan wasiyoyi da malam ya ba mu, kusan alal haƙiƙa in dai mun fahimce su kuma mun sa su a zukatanmu, suna isar mu mu riƙe su har zuwa dawowan watan Ramadan idan muna raye, domin ya dunkule abubuwan gaba ɗaya, ya ba mu kamar yadda za mu saita rayuwarmu Ya tsakaninmu da mahalicinmu ta ɓangaren ta yaya za mu kauce wa ruɗin kai, ta yadda ka yi aiki ka koma kana ganin kai yanzu ai in ma an ce ana maganar aljanna, alladhina yarithuna alfirdausa, ka riƙa jin cewa ka ji mu kenan ake magana. A cikin wasiyoyin akwai wannan, domin ya nuna mana yadda mutum ka yi aiki mai kyau, ka yi ƙoƙari kar ka ruɗi kanka. Sannan ɓangaren.